Muna da aiki. Su kuma wanda suke ta meeting, suna tarurruka, suna kiran manyan ƙasa kan sai na tashi a kujerar da nake, su kwantar da hankalinsu, wallahi su kwantar da hankalinsu. Wannan kujeran biyayya ta sa muke zaune a kanta, wallahi biyayya ta sa muke zaune a kanta. Kuma idan wanda suka zaunar da mu a kai suka tashe mu suka ce mu koma sharan masallaci, muna fatan Allah ya ba mu ikon biyayya gare su. Kar su damu na, kar su damu, gaskiya kar su damu, su daina damun kansu da wannan kiran manyan ƙasa da zuwa wajen wane da shirya meetings da sauransu. Wallahi su huta, wallahi su huta. Idan da abin da suke son gani, in Allah ya nufa za su gan shi. Amma mu abin da muka san, aikin addini department suke da su da yawa. Mu kuma fatanmu, duk inda Allah ya aje mu, mu kyautata bauta wa Allah a wannan wajen, mu kyautata watan amfani da ni'iman wannan damar da Allah ya bamu a wannan wajen. Wata an ce amfani da ni'ima ba cin duniya ba. Ni idan ina amfani da kujeran masallaci don wata buƙata ta duniya, ina fatan Allah ya hana mun wannan buƙatar. Ina fatan Allah kar ya biya mun, kar ya bani. So ba ina maganar duniya ba, ina maganar ni'ima ta lafiya da imani da damar da Allah ya baka a wannan wajen na ka bauta wa Allah. To Allah ya ba mu ikon kyautata amfani da wannan dama a duk department ɗin da'awa da muka sami kanmu. Amma mutumin da mutuwa ke gaban idansa, yaushe zai damu da wasu abubuwan da mutane suke gani? Kuma ni ina yawan faɗa mutane, duk fa waɗanda suke misalai a wajena a rayuwa, ba limancin masallacin ƙasa suka yi suka zama abin da suka zama ba. Duk waɗanda nake koyi da su a rayuwa, ba wai limancin masallacin ƙasa suka yi suka kai inda suka kai yanzu ko a rayuwansu ba. Saboda haka ashe za a iya kaiwa wannan wajen ta don hanyar da Allah ya nufi a kai. Saboda haka wallahi su kwantar da hankalinsu, su kwantar da hankalinsu don Allah. Ni ban ga abin tsola ido cikin wannan hidimar ba, wallahi ban ga abin tsola ido ba. Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana zukatanmu. Abu na ƙarshe, wannan matsala ce ta ilimi, amma ba.